To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha mai albarka. Turƙashi. Tura ta kai bango, in ji Bahaushe. Wannan dalilin na isa Lawan Ahmad mai fim ɗin Izzar So ya lashe takwafi dole sai ya tafi hutu. Ba kuma komai ne ya sa ya duba ya hanga ba, ya ce idan bai tafi hutu ba, ba zai kawo masa sauƙi ba face wannan 'yar matsalar da bata kai ta kawo ba. To mai saurare, ka tsaya ka ji abubuwan da suka fito daga bakin Lawan Ahmad da kuma abubuwan da suka fito daga bakin masana'antar da suke cikin fim ɗin, wato ko Izzar So, bisa yadda shugaba ya fito yi magana da kansa, wato ko King of the Kano, wato ko Ali Nuhu. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta suwa ce ta ku ci. Lawan Ahmad mai fim ɗin Izzar So ɗin, shugaba kuma uban tafiya a fim ɗin baki ɗaya, ya fito ya faɗi wasu dalilai ne masu ƙarfi kuma masu inganci bisa yadda Ali Nuhu da ya ji wannan magana tasa ya ba shi ƙarfin gwiwa, sannan kuma abin da ya shirin ya ce zai yi masa ya fasa masa, saboda ya fahimci ba wani abu ne zai sa ya tafi hutu ba. Wannan dalilin ne kuma ya ce ko shi ne zai iya tafiya hutu, ba wai dole ma sai shi ba. Mai fim ɗin Izzar So, wato Lawan Ahmad, ya faɗi wasu dalilai kuma ya zo da wasu hujjoji masu tarin yawa bisa yadda mutanensu da abokanansu da kai su da abokanan business ɗinsu suke shirin ɓata musu kasuwanci. Ba komai ne yasa Lawan Ahmad ya fito ya ce zai dakatar da fim ɗin nan ba kuma za a juya wato a dawo takun farko, saboda ya fahimci wasu a cikin masana'antar Kano suna ƙirƙirar kwaikwayar Izzar So. Wannan dalilin da isa ya fito ya wallafar da bayanai kuma ke faɗa wa mutanensa da masoyansa wanda suke kallon su kuma suke kallon bidiyon su, yake ba su nishaɗi. Ba komai ne yasa ya fito ke gaya wa masoyansu ba wanda suke tare da su ba, masoyansu na amana, masoyansu kuma na gasken gaske. Sun fito da wani sabon fim, wato ko sunansa Izzar Ƙauna. To shi Izzar Ƙauna ba komai ne sa suka fito da Izzar Ƙauna ba, saboda suna su kwaikwayo da wannan Izzar So ɗin, saboda idan suka samu kwaikwayo Izzar So sun san tabbas za su ɓata wa Izzar So kasuwa kuma za su mai da Izzar So tamkar abin da ya zama tsohon abu. Wannan dalilin da isa to tunda sun yi hakan kuma ya suka fara yunƙurin fara aikin hakan ne isa ya mai shi Izzar So takun farko. Dalilin da yasa kenan aka mai shi Izzar So takun farko, saboda iya su ya ƙara shirye-shiryen su tsare-tsare a cikin fim ɗin nashi, saboda ya fahimci akwai 'yan ɓata gari, wato akwai 'yan kashe kasuwa. Maƙasudin da yasa ya fito ya magantu kenan, saboda ya fahimci idan bai tashi tsaye ba kuma bai wa tafkar hanci ba, shi ma abun zai zama tamkar ɗan kwaɗo kuma abun zai fi ƙarfin shi. Wannan dalilin da isa Lawan Ahmad mai fim ɗin Izzar So ya fito ya magantu akan wannan bawan da yake shirin ɓata masa kasuwancinsa. Ya ce ko ya gyara ko kuma su shiga kotu, saboda ya ce samsam ba zai iya haƙuri ya ƙyale shi ba kuma ba zai iya zuba masa idanu ba, saboda mutumin ne ya fahimci wannan fim ɗin nema aiki ya ɓata sa. Kuma ya ce wannan abin da yake fahimta, abin da ya fahimta a ciki, wato ko mai fim ɗin Izzar So ɗin, ya ce inda ake suna da kayan aiki ko kuma a ce suna da ingantattu manyan jarumai, da abin ba zai ba shi haushi ba, sai ya daɗe farin ciki ba, saboda har an samu dabarar da za a koyi irin sunan fim ɗinsa. Amma abin da ya sa ya fito yi wa tafkar hanci ba komai ba ne ba, saboda babu jarumai, sannan babu kyamar arziki, sannan kuma babu kayan aiki ingantattu. Hakan ne isa ya ce to dole sai ya dakatar da su.